Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji tsohon mataimakin shugaban Najeriya Atiku Abubakar ya ce Najeriya ta zama abin kunya a idon duniya tun lokacin da gwamnatin Tinubu ta hau karagar mulki. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Profesa Attahiru Jega ya gargaɗi gwamnatin ƙasar nan da ta kauce wa karɓan shawarwari daga Bankin Duniya da Hukumar Bada Lamuni ta Duniya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na ruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun ɗaura. Najeriya ta zama abin kunya idon duniya tun lokacin da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta hau karagar mulki, in ji Atiku Abubakar. Kotuna na taka rawan gani wajen haifar da rikicin siyasa cikin jam'iyyu har ma da jihohi. Babban misali shine rikicin sarautar Kano zuwa rikicin Rivers, inda kotuna ke hana zaɓe da sauran al'amura suna mayar da Najeriya zuwa wani zamanin duhu na ranar 12 ga watan Yuni na 1993 lokacin da aka soke zaɓe. Abin takaici shine ƙarƙashin jagorancin wadda yake ikirarin cewa sun yi fafutukar dimokuraɗiyya, ƙasar nan na komawa cikin rudani da saɓani a dokokin kotuna, yayin da ake rabawa alkalai gidaje a matsayin samar musu da rigar kariya. Sakamakon haka, 'yan Najeriya na kara rasa kwarin gwiwa ga wata hukuma da ke da alfahari da kanta a matsayin mafakar talaka. Masu zuba jari da ƙasar waje za su kauracewa kowane wuri idan za a iya sayin hukunci da kuɗi. Ya kamata Najeriya ta dawo cikin martabanta. Jihar Rivers na da kashi 25 cikin 100 na albarkatun man fetur na Najeriya, ga ƙasa da ke fuskantar matsin tattalin arziki. Najeriya na ci gaba da fuskantar matsin 'yan bindiga. Tinubu ya kamata ya manta da burinsa na 2027 ya fifita sha'awar Najeriya. Muna kira ga ɓangaren shari'ar Najeriya da su dawo da martabanta kafin lokaci ya kure mata. Tsohon shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa Profesa Attahiru Jega ya gargaɗi gwamnatin ƙasar nan da ta kaucewa karɓan shawarwari daga Bankin Duniya da Hukumar Bada Lamuni ta Duniya. Profesa Jega ya ce ko da yake yana da kyau a ringa hulɗa da waɗannan hukumomi, amma dole ne gwamnatin Najeriya ta yi takatsantsa don gudun jefa ƙasar nan cikin gagarumin matsala. Profesan ya bayyana hakan ne yayin da ya gabatar da makala a wani taron shekara-shekara na manyan daraktoci da ke gudana a yanzu haka, yayin da a bana taron ke tattauna kan batun samar da ingantacciyar gwamnati domin farfaɗo da tattalin arziki. Har ila yau, Profesa Jega ya buƙaci samar da sauyi a fannin zaɓen shugabanni, yana mai cewa babban ƙalubale da ke fuskantar Najeriya shine cewa aksari jagororin ƙasar ba su kisa karɓan ragamar mulkin shugabanci ba. Jawabin Jega na zuwa ne a daidai lokacin da wasu 'yan Najeriya ke ci gaba da zargin Bankin Duniya da hannu wajen jefa ƙasar cikin mawuyacin matsin rayuwa a sanadiyar shawarwari da suke baiwa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. 'Yan Najeriya sun zargi IMF da tilasawa shugaba Tinubu da janye tallafin man fetur da kuma karya darajar kuɗin ƙasar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.